Duk wata ƙasa da ke so ta ci gaba sosai a idanun duniya, dole sai idan watan ƙasar ta kasance tana ƙere-ƙeren abubuwa ne da kanta. Mu tambayi kanmu, yanzu a Nijar haka ne? Yanzu a Nijar shin abubuwa da yawa can ne ake ƙera su? Amsar ita ce a'a, sabida yanzu a Nijar abubuwa da yawa ana shigo da su ne daga wasu ƙasashe can na daban, amma ba wai a cikin Nijar ba ne ake yin su. Wanda yin hakan yana ɗaya daga cikin abin da ke sawar a ce ƙasa ba ta ci gaba ba. Idan ya kasance ba a ƙera komai a cikin ƙasa, ko kuma ya kasance da abubuwa 'yan kaɗan ne ake yi a cikin ƙasa, amma manya-manyan abubuwa waɗanda ma suka fi amfani ya kasance wai sai an shigo da su ne daga wata ƙasar can ta daban. Wanda yin hakan shi ne ke ƙara wa abubuwa ya kasance sun zama cher, ma'ana sun yi tsada sosai. Yanzu misali, kun ga dai a Nijar babu surface maritime, ma'ana babu teku. Kasancewar babu teku, kenan babu port, kenan ba za a iya shigo da wasu kaya cikin sauƙi ba. Dole sai idan an bi ta ƙasashe waɗanda su suna da port sannan a iya zuwa da kayan har cikin Nijar. Misali, Nijar ta kasance ne tana yarjejeniya da Benin, saboda a Benin akwai port wanda ake aiki da shi. Yanzu ku duba, za a ɗauko kaya daga ƙasashen Turawa ko kuma ƙasashen Larabawa har a zo da su a nan cikin port na Benin, daga nan kuma a tafi da su har can cikin Nijar. Wani lokaci ma sai ka ga kaya ne waɗanda idan mu 'yan Nijar muka tsaya mun iya yin su a cikin Nijar, za a iya kiran usine wanda za ta iya yin su, amma sai ka ga wani bi hatta ma kwalin ashana sai an ɗauko shi ne daga wata ƙasa can ta waje kafin a shigo da shi cikin ƙasarmu. Wannan abin kunya ne sosai, kuma wannan abu ne wanda yake retardant pays idan ya kasance ba a ƙera abubuwa. Tarihin Corée du Sud, shekara 50 baya da Corée du Sud da ƙasar Cote d'Ivoire ba su da wani bambanci ɓangaren development, gaba ɗayansu suna a mataki guda ne. Amma yau wace Cote d'Ivoire? Corée du Sud yau ta ci gaba sosai. Ɗaya daga cikin abin da ya sa Corée du Sud ta ci gaba shine ƙere-ƙeren abubuwan da suke yi. Ko kusan da cewa kamfanin Samsung, yau ina ce mutane da yawa kusan kowa dai yana aiki ne da wayar Samsung ko kuma dai television na Samsung ko dai wasu abubuwa dai. A taƙaice Samsung ta kewaye duniya gaba ɗaya, babu inda Samsung bata shiga ba. To Samsung yana ɗaya daga cikin kamfanin ƙasar Corée du Sud. Kenan kun ga wannan kamfani nasu abu ne wanda ya bunƙasa musu tattalin arziki sosai. Yau ba ku san chiffre d'affaires nawa suke yi ba a cikin wannan kamfani kawai na Samsung. Da a ce ba su yi shi ba, da na tabbata da cewa sunan da suka samu yanzu ba zai kasance haka ba. Kenan sirrin ci gaban wata ƙasa shine idan ya kasance tana ƙera abubuwa waɗanda suna da amfani, har ya kasance ma ba ma iya mutanen watan ƙasar kawai za su amfana da abin da take ƙerawa ba, har ya kasance ma duniya gaba ɗaya ta amfana ne da abin da suke ƙerawa. Wanda wannan duk wasu ƙasashen da suka ci gaban zuwa idanun duniya irin su America, Alman, France da kuma Chine, musamman ma Chine. Chine a yanzu ita ce producteur mondial wajen dai ƙera abubuwa. A yanzu babu ƙasar da za ka shiga, ko in ce babu garin da za ka shiga ka ce wai ba za ka samu wasu kaya ba da ya kasance a can ne China aka ƙera su. Babu. Kenan kun ga wannan yana ƙara ma ƙasa tattalin arziki sosai, sannan yana ƙara wa ƙasa iko. Idan kasance a nan cikin ƙasashenmu muna kiran entreprise, muna kiran society waɗanda za su riƙa ƙera abubuwa, za a magance matsaloli ne da dama. Matsala ta farko, cewar da ake yi kaya sun yi tsada. Idan kasance mu ne ke ƙera kayanmu, ta yaya ne za su yi tsada kenan? Ai dama tsadar da kaya suke yi shine ta hanyar shigo da su a cikin ƙasarmu. Yanzu ka sayi abu 500 francs a can ƙasar Shin, ba za ka zo a cikin Nijar ba sannan ka sai da shi wai 500 francs, ba zai yi ba. Wataƙila za ka sai shi ne 1500, saboda akwai transport, akwai douane, akwai abubuwa dai ga sunan da yawa. Kenan kun ga da a ce ana ƙera waɗannan abubuwa ne a cikin ƙasashenmu, ba za a samu duk wannan ba. Amfani na biyu da za a samu shine za a yi créer emploi. Matasa da yawa za su samu aiki ne, waɗanda ke kukan cewa babu aiki. Kasancewar yanzu ana kiran société entreprise waɗanda za su riƙa aiki a cikin Nijar, sai ku ga ta dalilin wannan mutane da yawa za su samu kuɗi ne, za su samu aiki, za a rage chômage. Amma bref, yanzu a Nijar entreprise 'yan kaɗan ne. Sannan ma idan ka bincika maye-mayen entreprise waɗanda ake samu yanzu a cikin Nijar, ko in ce société, galibi société étrangère ne, ma'ana ba wai na 'yan Nijar ba ne, ko a ce ma na Marocain ne, ko kuma dai na wasu mutane can étranger, amma dai ba wai na 'yan Nijar ba.
Da wuya yanzu ka iya samun wani babban kamfani wanda yake kawo ci gaba a cikin Nijar, sannan wai a samu cewa 'yan Nijar ne suka mallake shi, galibi étranger ne.